Salimat ita kuma ta bawa King Tunde Muhammad Jalal a buɗe sa ya zama babba. Kai tsaye kuma ɗakin da King Tunde yake ta nufa, bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Yana kwance a saman makeken royal bed ɗinsa. Gashi an saki AC an ware dukkan gudunta saboda zafin da jikinsa yake ɗauka. Tun daga nesa ta sauke idanunta a saman kyakkyawar farar fuskarsa irin ta Jalaluddin, sai kuma ɗan shige da take yi da ta Salima. Fuskar ta yi jajir, alamar jinin jikinsa duk ya ƙone, ƙiris ya rage masa. Zama ta yi a gefensa tare da miƙa hannunta kaɗan saman wuyansa ta ɗan janye duvet ɗin jikinsa. A hankali kuma ta kifa tafin hannunta a saman fatar wuyansa. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya King Tunde ya sauke saboda sanyin tafin hannunta da ya ratsa masa saman fatarsa. Cikin ikon Allah kuma ya shiga buɗe idanunsa domin ba bacci yake ba. Fari ne kyakkyawa amma tsufa ya bayyana a jikinsa saboda shekarunsa, amma duk da hakan kwarjininsa da haibarsa na nan. Tsirawa Ummu Aiman idanunsa ya yi yayin da ita ma take kallonsa cike da tausayinsa. Hannunta da ke wuyansa ta ji ya kama tare da riƙewa cikin nasa hannu. Ganin yadda bakinsa ke rawa sosai ne yasa ta ɗan rankwafa samansa. A hankali ta ji zazzafan huci na fita daga cikin hancinsa. A hankali ya fara magana, ina jin tsoron barin duniyar nan. Ban san menene zai samu zaki babu raina. Ummu Aiman, amanar Jalaluddin na hannunki. Kada ki taɓa bari a ci mutuncinsa. Kada ki bari ya yi kukan rashina. Shiru ya yi yana sauke numfashi a hankali cikin mawuyacin hali. Kana ya ƙara matsa hannunta da ke cikin nasa, wanda ya sanya Ummu Aiman lumshe idanunsa. Lallai tabbas ta yi kewar jikinsa, jikin da ke samar mata da natsuwa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ƙara matsa hannunsa da ke cikin nata. Lumshe idanunsa King Tunde Jalaluddin ya yi, ya ce, Zaki na baya damuwa da kowa, amma idanun mutane da yawa yana kansa. Zaki na baya son damuwa, yanzu za ta haifar masa da wata matsala, amma babu wanda ya fi dacewa da wannan kujerar tawa sama da Jalaluddin. Ummu Aiman, ki zama gatan zaki, ki zama gurbina, ki tabbatar da ingancin abin da zai sanya a cikinsa kafin a bashi ya ci. Ya faɗa yana ƙara riƙe hannunta. Hawayen da take ɓoyewa ne ya gangaro daga cikin idanunta tare da sauka a saman fuskarta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙara ware idanunsa a kanta. A hankali ya ware hannayensa cikin ƙasa da murya ya ce, matso kusa da ni. Ya faɗa yana sauke ajiyar zuciya tare da rintsa idanunsa saboda wata azaba da yake ji a cikin jikinsa tana rarrakar naman jikinsa. A hankali ta kwanta a cikin jikinsa tare da sanya hannayenta ta rungume sa ta bayansa. Suka yi shiru, kowa da abin da yake damunsa a rai. A hankali a hankali kuma ya dinga sauke ajiyar zuciya saboda sanyin jikin Ummu Aiman da ke ratsa jikinsa yana ɗan rage masa zafin da naman jikinsa yake masa. A wannan lokacin tunanin sanyin idaniyarsa yake, wato Queen Ramana, sai kuma ƙaramin halittar da bai san komai ba wanda shi ma ƙaddara take shirin samunsa. Bakinsa ya buɗe daidai kunnen Ummu Aiman yana sakar mata numfashi ya ce, ga wata amsar gare ki Ummu Aiman, kada ki gaji, dole ke zan bawa. Mai babban ɗaki shekarunta sun ja, ba komai za ta iya ba. Zan baki amanar Khaliluddin. Sanyin safiya da ya gama ratsa jikinsa ne ya tilasta masa buɗe gajiyayyun idanunsa. A hankali ya shiga buɗe su yana ɗan sakin numfashi tare da tauna leɓɓansa wanda suka ɗan bushe. Gani yayi gari yayi haske. Hakan ya sanya bakinsa ɗauke da salati ya miƙe zaune. Sosai yake jin gajiya a jikinsa. Daurewa kawai yake domin yana son sauka a Benin yau ɗin nan. Mafarkin da ya yi jiya ya ɗaga masa hankali sosai. A hankali ya miƙe hannunsa tare da shafar kwantaccen gashin da ke saman ƙirjinsa. Kana ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya a karo na biyu. Cikin ragowar kuzarin da ya rage mishi, ya miƙe tsaye saman ƙafafunsa kafin ya nemi ruwa ya yi alwala. Ya samu waje mai kyau ya gabatar da sallar subahi. Sosai ya yi addu'a ta neman kariya daga sharrin mutum da aljan, da sharrin ƙarfe da sharrin mai sharri. Dukkan abin da zai zo masa kuma ya zo masa cikin sauƙi. Kana ya nemi gafara wajen Ubangiji bisa makarar da yake a sallah. Daman duk raka'a biyu ce.
Yana nan zaune ya sauke ajiyar zuciya, yana jin yadda zuciyarsa ke ba da sauti, tana harba masa da ƙarfi. Kamar kuma daga sama ya ji sautin siririyar muryarta wacce ta karaɗe dukkan cikin dajin. Ware narkakkun idanunsa ya yi, yana mamakin abin da ya sanya ta sakin wannan ihun. Taɓa bakinsa kuma ya yi a hankali, ya furta can ƙasan maƙoshinsa, "Empty head." A karo na biyu kuma ya ji ta ƙara sakin ihu tare da faɗin, "Ballawo, wayyo, za su cinye ni." Da ɗan hanzari ya miƙe tsaye, kuma idan ya bari wani abu ya same ta, yana da laifi wajen Ubangiji. Hannunsa ya sanya a saman ƙugunsa yana nazarin inda ya jiyo sautin ihun nata. Yana haka ne kuma ya ga Sweet ta yo wajensa da gudu, sai kuma ta ƙara juyawa a hankali cikin rashin kuzari, ya mara mata baya. Cak ya tsaya ganin Sweet ta tsaya, kafin a hankali ya ɗaga idanunsa. Abin da ya gani ya sanya ya yi saurin yin baya, yana dafa ƙirjinsa tare da rintsa idanunsa. Cikin ransa yake faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Idanunsa ne ya sauka a kan wani mutum da ya kafa bakinsa a hannun Julde. Bayan ya finciki naman hannunta, kuma ya kafa bakinsa ya shiga zuƙar jinin da ke zuba ta jikin wajen da ya cire naman wajen. Zuciyar AM ce ta buga da ƙarfi tare da wani irin harbawar da ya sanya shi sanya hannunsa ya dafa tsakiyar goshinsa. Tashin hankali ƙarara ya bayyana a saman fuskarsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine kawai abin da yake fita daga ƙasan zuciyarsa tare da fitowa ta cikin bakinsa, yayin da wata kyakkyawan zufa ta shiga yanko masa, jijiyoyin kansa suka shiga miƙewa. A hankali ya dinga ja da baya, sai sauke ajiyar zuciya ya kama yi kamar wanda ya yi tsere. Bai taɓa ganin mutanen da suke cin naman mutum ko su sha jinin mutum ƙarara a zahiri haka ba, sai yau. Wani kalar abu ne haka? Menene amfanin shan jinin mutum? Waye waɗannan ɗin? Su ne abubuwan da yake tunani a ransa, amma babu amsa. Wata kalar zabura ya yi saboda tunawa da mutanen birnin Ɓera. Ƙara mai da idanunsa ya yi kan mutumin da ya dage yana shan jinin Julde. Ba wasu suturar arziki ne a jikinsa ba, sai wani jan bante da ya sanya ya rufe al'aurar jikinsa, yayin da jikinsa yake baƙiƙƙirin. A hankali ya juya ya shiga duba wajen. Ga mamakinsa sai ya ga babu kowa na dangane da mutumin da mutanen birnin Ɓera sai wani mutum. Hakan ya tabbatar masa cewa ƙwacewa ya yi daga cikin birnin Ɓera ya fasu cikin gari. Julde da ke fidda wani kalar numfashi, bakinta ya shiga fidda wata kalar kumfa mai yauƙi, ga kuma yadda jikinta ke ɓari kamar wacce take jijjiga. Azabar da take ji a cikin jijiyoyin da ke jikinta wacce jini ke gudana a cikinsu. Zuwa yanzu kam gaba ɗaya tunaninta ya fara sauyawa, yayin da hancinta ya fara ɗauko mata wani kalar ƙamshi wanda bata taɓa jin makamancinsa ba. A sannu a hankali kuma ƙamshin da take ji ya fara juyewa yana dawowa ƙarnin jini. Da sauri kuma ta zabura tana ɗan buɗe bakinta, yayin da ta ware idanunta akan AM da ke tsaye, dukkan jikinsa yana ɓari tamkar wanda ake buga masa gangi. Kwaɓa fuska ya yi tare da maraicewa, ya ɗan langwaɓar da kansa gefe guda saboda wani irin kallo da ya ga Julde tana yi masa, wanda a zahiri shi ke ganin hakan, amma sam ba ta ganin komai, kawai Ubangiji ne ya nufe ta da kallon setin da yake tsaye. Shiru Julde ta yi saboda wani irin baƙon yanayi da ya fara shigarta, yayin da gaba ɗaya ta kasa fahimtar komai. Sosai ta ji zuciyarta na buƙatar wani abu, yayin da hancinta ke jiyo mata ƙamshin wani abu wanda yake gigita mata lissafi. A hankali kuma jijiyoyin jikinta suka fara saki, yayin da duk wani kuzarinta ta neme sa ta rasa. Wani kalar numfashi take fesarwa, yayin da take jan numfashin kuma da ƙyar. A gigice mutumin kuma ya cire bakinsa daga hannun Julde, yana wani irin gurnani. Gaba ɗaya bakinsa ɗigar da jini yake, yana layi kuma ya janye jikinsa zuwa baya tare da miƙewa tsaye. Juyawar da kuma zai yi ne idonsa ya sauka akan Abu Malik da ke tsaye ya sunkuyar da kansa zuwa ƙasa. Hankama bakinsa mutumin ya yi wanda zai iya bashi sunan arnan daji. Kai tsaye kuma yana tangaɗi da wata iriyar tafiya mai kama da ta 'yan shaye-shaye. Gaba ɗaya ba shi da kuzari saboda ya sha jini ya yi banƙas. AM kuwa tuni jikinsa ya fara rawa, jijiyoyin kansa sun fito sun yi raɗa-raɗa, yayin da gargasar jikinsa ta shiga mimmiƙewa. Yana jin kansa na wani irin harba masa Tamkar zai tsage gida biyu. A hankali mutumin yake nufar AM, yana tafe yana buɗe bakinsa, alamar a wannan karon jinin Abu Malik yake nema. Kai tsaye kuma yana zuwa ya fara ƙoƙarin kaiwa AM cafka. Karyar da wuya Abu Malik ya yi kafin ya ɗan buɗe bakinsa, murya can ƙasa ba ta fita sosai ya ce, "Oh." A daidai lokacin ne kuma mutumin ya ƙara buɗe bakinsa tare da kusanto AM. Kafin ya ida sauke bakinsa a damtsen AM, tuni Abu Malik ya yi ƙasa tare da ɗaukan wani ƙaton dutse ya miƙe a hanzarce. Kai tsaye kuma ya sauke dutsen a kan mutumin. Nan take ya sulale a wajen, jini na zuba ta tsakiyar kansa. A hankali shi ma Abu Malik ya sulale a wajen, wanda tuni ya manta da shiga ɗayar duniyar tasa. Hakan ya sa gaba ɗaya ya ga samaniya na juya masa, yana ganin taurari na saukowa zuwa dab da idanunsa. Idanunsa suka shiga lumshewa yayin da fatar jikinsa ta ɗauki rawa sanadiyyar rawar da naman jikinsa yake. Cikin rashin makama da kuma rashin sanin abin yi, ya sanya tafin hannunsa da ke fidda wani gumi ya manna a tsakiyar goshinsa, wanda yake jin kamar zai rabe masa gida biyu. Kunnuwansa kuwa wani irin numfashi yake juyowa wanda ya kasa tantance wani kalar numfashi ne wannan ɗin. Ƙara cura jikinsa waje guda ya yi tare da fesar da numfashi. Ya shiga tauna leɓɓansa yana jin wata azaba na fincikar jijiyar kansa, kafin a hankali ya fara sakin wani sound mai kama da gurnani. Gaba ɗaya jikinsa ɓari yake, sanyi da kuma iskar wajen haɗi da raɓar da ke kwance a wajen bai hana wata wahalalliyar zufa keto masa ba. Sosai yake jin samun kansa a cikin azaba muddin juyewar tunaninsa ya tashi. Zuru Sweet ta yi da idanunta yayin da ta rakuɓe waje guda. Bayan awa ɗaya ya shiga sauke wani numfashi na wahala yana ɗan jujjuya kansa da ke sara masa. Duk da cewa ya ji ciwon ya yi ƙasa, amma hakan bai hana ya ji kansa ya yi masa nauyi sosai ba. Bakinsa ɗauke da salati ya shiga buɗe narkakkun idanunsa wanda suka yi masa nauyi, kafin a hankali ya yunƙura ya miƙe tsaye baki ɗaya. Sweet da ke gefe na ganin hakan ta fara tsalle tana kaɗa jela. A sanyaye fuska a narke ya kalli Sweet, suna haɗa idanu ya kwaɓe mata fuska irin na gaji ɗin nan. A hankali ya sunkuya zai ɗauki Sweet domin ci gaba da tafiya, domin Allah yana kallo. Ya mance da batun Julde. Baya Sweet ta yi tare da juyawa ta kalli inda Julde ke yashe. A hankali ya juya idanunsa zuwa ga gurin da Sweet take kallo. Idanunsa ne suka sauka a kan Julde, wacce take kwance. Farar fuskar ta ya tsira wa idanu, ganin yadda ta ƙara wani mugun haske, ta yi fari fat da ita. Langwaɓar da kansa gefe guda ya yi yana yamutsa fuska tare da maraicewa baki ɗaya, kafin ya juya ya kalli Sweet ya ce, "Kin gani ko? Ba zan iya ba, ni ba zan iya ba gaskiya. Ai ta wahalar da mutum. Ko uban me take a kwance kuma oho." Ya ƙara maganar yana ƙara mirgina kansa gefe guda tare da ƙoƙarin juyowa. Can kuma ya tsaya saboda kansa da ya ji ya sara. Take kuma ya fara tuna abin da ya faru. Cikin sauri ya juya kanta tare da cilla idanunsa a kan Julde, wacce take fidda numfashin wahala. Ya subhanallah, shi ne abin da ya zo bakinsa. Shikenan ta harbu, yaya zai yi kenan? Anya ba zai bar ta a nan ba, tunda daman neman kai yake da ita. Wata zuciyar kam ta ce, "A'a Jalaluddin, wannan dukkan haƙƙin ta yana wuyanka. Kula da lafiyarta, cinta, shanta, suturarta. Ba ita ce tana son ka ba. Sanda za a auren ita ma bata sani ba. A yanzu duk abin da ya same ta yana kanka. Don haka ya zama dole ka kula da ita, domin ita ɗin kyautar Allah ce, kyauta ce daga Allah. Kare ranta kuma na nufin kare rayuka da dama wanda suke gab da salwanta." Zuciyarsa ta ƙara maganar tana harba masa tare da ƙara bashi umarnin zuwa ya taimake ta. Kwaɓa fuska yayi yana jan tsaki kafin ya kalli Sweet ya ce, "Sweet na je, ina tsoro kada ta cizon na zama maye." Karkaɗa jela Sweet ta yi kafin ta yi gaba zuwa wajen Julde. Taɓa baki Abu Malik ya yi ya ce, "Allah za mu yi faɗa Sweet. Ban san me yasa kike son Fulani girl ɗin nan ba." Ya ƙara maganar yana riƙe ƙugunsa da dukkan hannayensa kafin kuma ya fara tafiya a hankali da marawa Sweet ɗin baya. Yana zuwa ya durƙuso daidai kanta ya kalli kyakkyawan fuskarta mai kyau wacce ta kasance zagayayya.
Wani irin fusgar numfashi Julde ta ja lokacin ta ji ƙamshin mutum kusa da ita. A hankali kuma jikinta ya fara rawa, ta shiga ƙoƙarin tashi zaune tana buɗe baki. Zara ido AM ya yi, a ransa yake faɗin, "Mayya, zan yi maganin ki Yasin. Ji yadda take buɗe mitsitsin baki, ko yatsa na ba zai shiga ba." Ya ƙara maganar yana sanya doguwar yatsarsa ya dungure mata kai. Julde bata san menene yake ba, burinta kawai ta samu abin da hancinta yake jiyo mata ƙanshinsa. Ganin abin da take so ne ya sa ya ɗan saki murmushi. Ƙiri-ƙiri an mayar da ita mayyar ƙarfi da yaji. Idanunsa ya juye kaɗan, cikin sa'a idanunsa ya sauka akan wani yadi. Kafin ya yi magana Sweet ta ɗauko yadin da bakinta ta kawo masa. Kanta ya shafa cikin ƙaunar magen ta sa ya ce, "Love you." Zama ya yi sosai yana mai yatsuna fuska. Shi gaba ɗaya ƙyanƙyanin Julde yake. Bisa dole ya tausasa hannunsa ya ɗan jawo ta gefensa tare da ɗora kanta a cinya. Idanunsa kuma ya mayar wajen ciwon ganin yadda yake zubar da jini. Wani irin zabura Julde ta yi ta yo kan Abu Malik duk da bata gani. Abun ya zo ma AM bagatatan, hakan ya sa ya yi baya tare da faɗuwa. Julde kuma ta bi jikinsa ta kwanta tana buɗe baki tare da neman inda za ta ciza. Ganin haka ya sa Abu Malik neman yadda zai ƙwaci kansa, don muddin ya bari ta cize sa ya gama aiki. Hannunsa ya buɗe, kasancewarsa mai faffaɗan ƙirji ya sa gaba ɗaya ta rubta cikin ƙirjin nasa. Da sauri kuma ya sanya hannayensa ya yi mata rumfa da su. Kokawa suka fara inda take ƙoƙarin ganin ta kama hannayensa, yayin da yake son ganin ya riƙe fuskarta baki ɗaya. Shi abin dariya ya basa. Ganin kuma tana ɓata masa lokaci ne yasa ya ɗan haɗa fuska sosai tare da sa hannunsa a saman karan hancinta ya ja. Wata ƙara ta saki saboda zafin da ta ji, sai kuma ta kwaɓa fuska ba tare da kuma ta ce komai ba, kamar wacce aka ba wa umarnin ta yi ƙasa da kanta zuwa ƙirjinsa, tare da sauke ajiyar zuciya tana mai ƙara mannewa a jikin nasa ba tare da kuma ta kai masa cizon ba. Lumshe idanunsa ya yi sosai yana jin yadda take saukar masa da gajiya kafin kuma ya ɗauki yadin ya shiga naɗe mata baki da shi. Yana gamawa ya sauke numfashi tare da faɗin, "Ya Allahu ya Rahman." Kana ya miƙe tsaye da ita a jikinsa tare da ɗan taɓa baki yana faɗin, "Kawai ai ta wahalar da ni yarinya, wallahi sai na rama." Ya faɗa yana jan ƙwafa. Kana ya cillata bayansa ya ɗauki sweet a hannunsa. Ko ta kan nonon da ruwan bai bi ba, ya kama hanya tare da soma tafiya. Yayin da kuma Julde ta yi lub a bayansa tana sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Yau ta kasance ranar Juma'a, ranar da dukkan wanda yake Kanzab ba zai taɓa mancewa da ita ba. Ranar da ta shiga tarihin daga cikin ranakun tarihi. Ranar da mutanen Kanzab da mutanen da suke cikin masarauta suka shiga cikin tashin hankali. Tashin hankali mara misaltuwa. Ranar da Kanzab kamar wani sansani na maƙabarta saboda shiru da garin yayi, baka jin motsin komai, hatta tsuntsaye da suke shawagi kullum daga cikin bishiyoyin masarautar zuwa bishiyoyin Kanzab yau babu su. Sai wata daddadar iska mai daɗi da kuma ratsa zuciya da ke tashi. Cikin ƙaramin lokaci kuma garin ya yi duhu saboda taruwar hadari da ya haɗa da wata gagarumar iska mai ƙarfi.